Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike da miji, amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya baki. Dukkan abin da kika nema a wajensa ba zai baki ba. Kuma alhali mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu. Amma kuma ya zam baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. To in har kina so ki mallaki mijinki, don ya riƙa kyautata miki, don ya riƙa yi miki dukkanin abin da kike so. Kina so duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirri na mallaka insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji. Dukkan mace matar aure da kike da miji, mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu. Amma kuma sai ya zam mijin naki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa ba zai baki ba. To in har kina so ki mallaki mijin nan naki, don ya riƙa kyautata miki, don ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kuma kina so duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirri na mallaka, za ki mallake mijinki. Mijin nan naki zai zama a tafin hannunki, zai riƙa sakar miki hannu, dukkan ɗawainiyoyinki zai riƙa yi miki insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri, in dai kina da miji amma kuma ya zam mijinki baya sakar miki hannu, babu wani kyautatawa da wani alheri da yake yi miki. To ki amfani da wannan sirri na mallaka akan mijin naki insha Allahu ta'ala. Ko kuma wata macen za ka samu ita da mijinta yawan faɗa suke, suna yin take yana yawan yin faɗa da mijinki, kuna yawan samun saɓani. Haka mijin naki zai zo ya ta hantaranki, ya ta miki abubuwa marasa daɗi. To in har kina so ki mallake shi don ke tsakanin ke da shi a daidaita, a zauna lafiya, ko kuma a'a, kina tare da mijinki ne sai ya ƙaro aure. Gabaki ɗaya tun da ya ƙaro auren nan sai ya karkata kan amaryar, ke kuma yake neman watsi da ke. To in har kina so ki zama ta gaban goshi a wajensa, in kina so ya zama a tafin hannunki, to ki wannan sirri na mallaka. To shi wannan sirri na mallaka yanda ake yin sa shine, idan mace matar aure kina so za ki wannan sirri domin ki ga kin mallaki mijinki. To da farko dai za ki samo itace na lalle, za ki samo tawada, za ki samo farar takarda. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda. Za ki saka sunan mijin naki ne a cikin abubuwa da aka buɗa guda shidan nan. Ban da sunanki, iya sunan mijin naki. To idan kin saka, sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan kin naɗe takardar nan ta zama laya, to sai ki ajiye ta.
Za ki bari sai dare ya yi. Idan daren nan ya yi, misalin ƙarfe 1:30, idan ƙarfe 1:30 ya yi sai ki tashi sai ki yi alwala. Idan kin yi alwalan nan to sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin. Bayan kin yi sallama za ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi Rabbana sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya. Sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wurdin wallahu galibun ala amrihi. Da niyyar Allah mijina wane Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi. Allah ka sa mijin nan nawa ya riƙa kyautata mun, Allah ka sa ya riƙa min dukkan abin da nake so. Kuma Allah da abin da na tambayi mijina da abin da na nema wajensa Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba. In kuma ƙara aure ya watsi da ke, za ki da niyyar Allah ya dawo da hankalinsa kanki, Allah ya jawo ra'ayinsa zuwa gare ki. In kuma yawan samun saɓani kuke, za ki faɗa da niyyar Allah ya daidaita tsakanin ki ke da shi. To kullum za ki yi wurdin 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samu zakaru manya guda uku sai ki zo sai ki yanka sai ki gasa sai ki rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ki je murhu inda ake dafa abinci sai ki ƙona ta. In dai har kin yi wannan sirrin yadda muka faɗa miki to za ki mallaki mijinki, mijinki zai zama a tafin hannunki in sha Allahu ta'ala.